Tambayoyin da aka yi hafsan hafsoshin Najeriya, wato Christopher Musa, a halin yanzu su suke trending a social media. Hakan dai ya faru ne biyo bayan gayyatar rundunar sojin Najeriya da aka yi gidan tibin Al Jazeera domin amsa wasu tambayoyi kan zarge-zargen da Human Rights ta Najeriya ke musu. An tambayi Christopher Musa kan cewar me zai ce dangane da zarge-zargen da ake musu na afkawa fararen hula yayin kai mamaya, 'yan ta'adda, ko kuma in ce muku bara gurbin mutane. Domin cikin tambayar ma shine aka yi masa misali da mutanen da suka mutu, mutum 85, wato 'yan maulidin jihar Kaduna kenan. Amma bari ku ji amsar da Christopher Musa ya bayar.
I know that we all understand that we're human beings. We're bound to make mistakes, and they're just professional mistakes. Some things are beyond your control. We don't control the weather, we don't control the atmosphere. So even when you have it right, mistakes do come in. And when it happens, we take responsibilities and we make amends. Fighting a warfare for over 15 years and making how many human lives are lost. We're really very sorry about that.
In takaice muku, amsar da Christopher Musa ya bayar a nan ita ce dukan mu mun san cewa 'yan adam ne mu, saboda haka za mu iya yin kuskure. Ya ci gaba da cewa ka san da komai na ƙarƙashin kulawa ne, ko kuma in ce muku control. Ya ce to mu ba za mu iya controlling din weather ba, ba za mu iya controlling din atmosphere ba. Ci gaba da cewa kai ko da ma za mu iya control din wannan abubuwan da na lissafo ma cewa ba mu da iko a kai, ya ce kuskure kowa zai iya aikata shi. Saboda haka idan muka yi kuskure muna ɗaukar responsibility, ma'ana muna ɗaukar nauyin cewa eh, mu muka yi. Sannan muna ƙoƙarin kawo gyara. Baya ga haka ya ƙara da cewa fa shekara 15 kana yaƙi da waɗanda suke bara gurbi ne a ƙasa abu ne wanda yake da matuƙar tsayi. Saboda haka 'yan adam ne mu, za mu iya yin kuskure a kowane lokaci. Kuma idan mun yi kuskure, eh, tabbas in an rasa rayuwa muna matuƙar ba da haƙuri akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, but amma fa a sani ko da yaushe mu 'yan adam ne, za mu iya yin kuskure. Kan ce muku da ɗan jarida bai bar shi haka sai ƙara masa tambaya, to ya kuka yi da waɗannan waɗanda suka kuskuren, ma'ana waɗanda suka kuskuren kashe 'yan maulidi 85 a Tudun Biri? Bari ku ji amsa da ya bayar.
What about justice, accountability, compensation?
All correct. We have standing court martials for people who have committed offenses, and then we make amends for the communities, like the Tudun Biri Commission community that had issues. The government stepped in. A lot of incentives have been put in place. Measures have been put in place. We have also enhanced our training. We have suspended the commanders that were on ground. We've taken them responsibility for what they have done. And so the
Aka ce muku da ya ce muna da kotun mu ta sojin Najeriya wanda duk wani wanda ya laifi mai kaki nan muke kashi mu masa hukunci. Saboda haka kwamandan da ya jagoranci wannan abin an bayar suspension, ga haka kuma wasu da dama an dakatar da su da dai sauran mu. In yanke muku labari ya koma gajere ma, a taƙaice ma ya ce fa armed forces na Najeriya fa they are professional, ma'ana sun kware. Sorry kana tsawaita muku bidiyon nan, ku biyo ni a part 2 domin akwai cakwakiya.